Wanda yake zaune yana da rabin ladan mai sallan wanda yake tsaye kenan, wanda yake sallah a tsaye kenan. Ma'ana wanda ya sallah a tsaye ya fi wanda ya sallah a zaune samun lada. Wa'ada maridan, wa'ada sallallahu alaihi wasallam maridan. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci mara lafiya, fara'ahu yusalli ala wisadatin, sai tadda wannan mara lafiya yana sallah akan filo. Ma'ana ya ɗauko filo yana sallah akai. Fa akhazaha, Annabi sai ya ƙwace filan. Farama biha, sai Annabi ya jifa da filan. Fa akhaza udan, mutumin da ya ga Annabi ya ƙwace filan sai ya rarumo sanda domin ya kishingida da ita, li yusalli alaihi, domin ya yi sallah da wannan sandar. Fa akhazahu, Annabi ya sake karɓe sandan, farama bihi, Annabi ya jifa da sandan. Wa qala, sai Annabi ya ce masa, salli alal ardi, yi sallah a ƙasa, in istata'ta, in ka iya, in ka samu daman yin haka, yi sallah a ƙasa. Wa illa fa'aumi ima'an, Annabi ya ce in ba za ka iya yi ba a cikin ƙasa, ka yi ima'i kawai, ba maganan kuma wai ka yi sallah a kan filo ko kuma ka kama wata sanda. An gane? Waj'al sujudaka akhfad min ruku'ika, Annabi ya ce ka sanya sujudarka ta zama akhfad, ta yi ƙasa daga ruku'unka. To haka yanzu ya zama dole gaskiya sai ya nuna fa. Ko? Ko kun san yadda ake sallah a zaune? Ko kun gane shi kenan, ba sai mun nuna ba kenan. A nuna ba? To, dama na so in gama karanta baki, tunda na gama karanta, bari mu nuna muku practical yadda ake sallah a zaune in ba a da lafiya. Wannan live da dai masu kallon mu a live. To shikenan. To okay. Kun tafi da abin kenan. Yanzu bari in waɗannan ko? Kenan masallacin nan kuma. To, yadda ake sallah a zaune in ba a da lafiya. Sai ta kayanka aje shi kawai, kakka da mu. Ya je zai da aje shi inda zama zan yi. Kowa yana gani na aiko? Wato yadda ake yi, Annabi an ce yakan zauna haka mutarabbi'an. An fahimta? Idan Annabi da lafiya yakan yi haka ne. Ya zauna a zauna haka in zai yi sallah. In za ka yi sallah a zauna haka za ka zauna. An fahimta? To idan ka zauna haka, to sai ka tada iƙamarka a haka. Ka gama tada iƙama, ka gama komai, sai ka baran harama ko? Ka ce Allahu Akbar, kai haka. To sai ka karanta da abin da ya sauka na Alkur'ani, Fatiha da wa? Da sura ko? Sannan bayan ka gama, Annabi sai ce ka sanya ruku'unka ya zama ƙasa da wa? Sujudarka. Wannan magana ta cewa ka sanya ruku'unka ya zama ƙasa da sujudanka idan baka da ikon da za ka iya kai goshinka ƙasa. Na farko, idan za ka yi ruku'u sai ka ce Allahu Akbar, sai ka yi haka. Wannan ita ce wa? Ita ce ruku'unka ko? Idan ka gama addu'an da ke cikin ruku'u sai ka ce sami Allahu liman hamida. Ko? Idan za ka yi sujuda sai ka ce Allahu Akbar. Kaga sujuda ta yi ƙasa da wa? Ta yi ƙasa da ruku'u. Sujuda ka ta yi ƙasa da, kamar yadda Annabi ya ce sujuda ka yi ƙasa da wa? Ruku'u. Haka nan za ka yi in ka ɗago Allahu Akbar, in za ki sake komawa sujuda sai ka sake yin ƙasa da shi Allahu Akbar. An fahimta? Annabi ya ce idan ba za ka iya ba ka yi ima'i. To wannan ita ce ima'i. An fahimta? To idan za ka iya kuma sai ka sawa goshinka a ƙasa. Idan ba za ka iya ba saboda zafin rashin lafiya, to sai ka yi ima'i. Amma ba daidai ba ne ka ce za ka zauna a kan katifa ka yi sallah, ko ka ɗauko filo, ko ka ɗauko sanda kana dogarawa ka yi ta bala'i. A'a, kawai ka zauna in ba za ka yi tsayawa ba, sai ka yi sallanka a haka. Idan ka yi ta ana sa rantawa ta karɓu. To haka ake sallah a zaune idan za a yi sallah.
Akwai kuma yadda ake a kwance shi ma, amma ba mu zo wannan matakin ba. Tunda yanzu ana magana ne akan sallah awa a zaune, duk da kusan abin da ya kawo kenan na abin da ya shafi wato ainihin sallah a zaune. To ina ji an fahimta ai. To saboda haka idan ka gama sujudanka ta biyu, to kaga sai ka dago daidai ka koma raka'a ta biyu kenan. Nan ma za ka ƙara yin ruku'u, sai ka yi haka, an fahimta? Ka yi haka, ruku'u kenan, sujuda kuma haka. In kai wannan har ka gama sallanka, Allah ya karɓa insha Allah. To wannan ita ce yadda annabi ya ce a yi sallah a zaune. Allah ta'ala ya datar da mu. An gane ai. Akwai tambaya? Eh? Sallah a zaune? Ashe ma kana da ƙarfi. A zaune haka ake yi, ba yadda ka yi hakan ba. Ba a yin sallah a zaune yadda ka yi haka. An bayanta? Yadda ya yi haka ba a sallah a zaune. Da haka ba daidai ba ne yin haka. Yadda ka ga haka, haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah in bai da lafiya, haka yake a zaune. Shine tarabbu da ake cewa. An fahimta? To Allah ya sa mu dace. Na'am. Yi tambayanka.
Mana ina kuma waɗanda suke ba inda za su zauna a
Eh, shi ma ya halatta zama a kujera ya sallah ba, idan ba zai iya zama a ƙasa ba, ya zauna a kujera. Amma idan zai iya zama a ƙasa, to gaskiya ya zauna a ƙasan ya sallah shine sunna. Wa alaikum assalam.
Ana ga wanda baya da lafiya shi kuma yana sallah a zaune, amma sallah kamar yadda ake zaman sallah haka ya zauna, amma yake yin sallah kuma kamar yadda ka kwatanta shi ba ko zaune daidai haka yake, amma zaman da yake irin wannan haka yin sallah.
Irin wannan da Yayi, amma ba haka ake so ba. Ga yadda annabi yayi, to sai kai yadda annabi, domin an ce wa khairul hadi hadi Muhammadu sallallahu, mafi alherin shiriya ita ce shiriyarwa, ita ce shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan ita ce abin da malai yake nufi a cikin wannan babi ta wato sallan mara lafiya a wato ainihin zaune. Sannan ba daidai ba ne mara lafiya, ba daidai ba ne mara lafiya in bai da lafiya ya ce ba sallah wasu ya warke sannan ya zo ya tarama, wannan ba daidai ba ne. Saboda mai yawa wannan rashin lafiyar da kake ta ajali ne. To kaga in ta ajali ne, yaushe har zaka ce zaka rama? A lahira ne zaka rama? Kaga ba wannan magana. To kaga sai a bashi, sai a yi shi a halin da ake ciki. Idan ba za a iya yi a zaunan ba, sai a yi wa, sai a yi a kishin gide. In kishin giduwan ya gagara, to sai a kwanta. A kwantar shi ma ima'i za a yi. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana. Sai sa Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj millata abiku Ibrahim. Ba mu sanya muku kunci da tsanani akan addini ba. Duk yadda wani abu ya faru sai a ce to ga yadda za ka yi, ga yadda mafita take, ga yadda za ka samu sauƙi. Wa alaikum assalam.
Mutum ya yi haka, idan mutum zai iya sujada, sun zai iya sujada ko
In zai iya sujuda, ya yi sujuda. Shine aka ce in ba za ka iya ba, shi sa annabi ya ce fa in lam tastati salli alal ard in istata'ta, kai sallah a ƙasa daidai gwargwado. Sai ce wa illa, idan ba haka ba, fa aumi ima'an, kai imai. An fahimta? Da yawa yana fama da tsananin ciwon kai ta yadda in ya ce zai sa goshi a ƙasa sai ya ji kan kaman zai faru. Ko kuma ga ciwon ido, akwai ciwon idon da zaka same shi in kai haka sai ka ji kamar idon za su fita saboda bala'i. To ba a ce kawai tunda ga yanayi kuma ka ce dole sai ka yi ba, a'a, tunda kana shan azaba domin sai ka yi imai, ba sai ka kai fuskan ka ƙasa ba. Har sai Allah ya baka lafiya. Allah ya kare mu da lafiya, ya ba mu marasa lafiya lafiya. Mala ya ci gaba da cewa as-salatu fi safina. Yanzu mun gama da sallah a zaune, sai kuma sallah a jirgin ruwa. Sallah a me? A jirgin ruwa. Wasu ila sallallahu alaihi wasallama anis salati fi safina. An taɓa tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da sallah a jirgin ruwa ko kwale-kwale. Ko? Faqala, sai annabi ya ce salli fiha qa'iman, kai sallah a tsaye a cikin wannan jirgi, illa an takafa al-gharq. Annabi sai ya ce sai dai fa in kana tsoron Kar jirgin ta kife ko kuma ka faɗi saboda tambal-tambal ɗinta, an gane? Ya ce ka ya tsaye idan kana jin tsoron wannan tangal-tangal da take yi, annabi ya ce to ka iya zama. An fahimta? Kaman masu hawa jirgin menene? Jirgin ƙasa. Ka san jirgin ƙasa akwai inda ya zo za ga yana haka haka. To idan an zo irin wannan matakin aka za a faɗi sai a zauna. Da kuma shi jirgin ruwa shi ma za a ga akwai mataki da yanzu akwai na zamani, za a ga kana ciki kaman kana cikin gidanka ne. Ma ka sanin tunda yanzu ma yanzu ba akwai wani mene da ake cewa wai an yi wa gidan cin abinci a sama. Da bala'i yake. Eh? Wato ƙasan ba bai isa ba, a can sama za a yi gidan cin abinci. Ko hotel da aka yi a sama. Eh? To wani ya ce to wai ya za a je sama a ci abinci? Ka duba bala'i fa. To duka wannan yana daga ciki. Annabi ya ce kai sallan ka tsayin kana tsoron nutsewa a cikin ruwa ka samu matsala sai ka yi a zaune. Walamma asanna sallallahu alaihi wasallam wa kabira takaza umudan fi musallahu ya'tamid alaihi. Yayin da annabi shekaru ya ja, yayin da annabi shekarunsa ya ja, tunda kun san annabi ya rasu yana da shekara 63. Kuma ka san ɗan shekara 60, ka san ba wanda Allah ya ba mu lafiya sosai ba za a ga sai a hankali. To annabi lokacin shekarunsa sun ja, aka ce annabi ya riki, ya samu wani ginshiki a masallaci yana sallah. Dan wajen yake zuwa ya gida ya ringa sallarsa saboda shekarunsa da suka ja. An fahimta? Sai ya gida wajen ya sallarsa. To wannan shine abin da ya shafi sallah a cikin wa? A cikin jirgin ruwa. Sai kuma alqiyamu wal qu'udu fi salatin layli. Tsayuwa da kuma zama a sallar dare. A sallar wa? A sallar dare, qiyamul layli da mutane ke yi a cikin dare, to ga yadda shi kuma hukuncinsa yake. Mala ya ce alqiyamu wal qu'udu, tsayuwa da kuma zama fi salatin layli a sallar dare. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yusalli laylan tawilan qa'iman. Annabi ya kasance yana sallah da daddare, tsawon dare yakan yi sallah a tsaye ne. Wa laylan tawilan qa'iman, wani lokaci kuma a tsawon dare yakan yi awa a zaune. Shi yasa Allah ya ce masa ya ayyuhal muddassir qumil layla ko a ya ayyuhal muzammil, haka ne, ya ayyuhal muddassir ne qumil layla ko illa qalila. In manta ba haka aya take. To qumil layla din illa qalila, ka tashi cikin dare kai sallah sai dan kaɗan kai bacci. An bayyanta? To wa kana iza qara qa'ima, annabi ya kasance idan yana karatu a sallah a cikin dare yana tsaye yana karanta karatu, raka'a qa'iman, haka nan sai ruku'un shi a tsaye. An fahimta? Wa iza qara'a qa'idan, idan yayi karatu a zaune, idan sallar ta zama ce, to raka'a qa'idan, to a zaunan zai ruku'u. Kun fahimta? Wannan yana daga cikin sifan sallarsa. In a tsaye yake sallah to ruku'u shi yadda take normal kenan ko zai ruku'unsa normal yadda aka saba yi, ita ce ruku'u a tsaye. Idan a zaune ne to kaga zai zama irin wanda na nuna muku kenan, wanda ruku'u zai zama ƙasa dawa, a zai zama sama dawa, zai zama sama da sujuda. Sai cewa kana ahyanan yusalli jalisan, annabi ya kasance kan yi sallah a zaune, fa yaqra wa huwa jalisan, sai ya karatu alhali yana zaune. Fa idza baqiya min qira'atihi qadra ma yakunu 30 aw 40 aya, idan ya rage karatun da ya rage yayi ruku'u. An bayyanta? A gane? Yakan yi sallah a zaune. Idan ya rage, idan yana ta karatu, idan karatun da yake ya rage gwargwadon aya 30 ko 40, qama sai tashi, fa qara'a ha sai karasa ayoyin wa huwa qa'imun a tsaye, summa raka'a sai ruku wa sajada sai sujuda. Summa yasna'u fi raka'ati thaniya misl zalika, sannan ya aikata haka a raka'a ta bi misali haka. Yanzu kaga an baka zabi nawa? Zabi biyu. Ko.
Ko dai wacce za ka yi ta a zaune, ka yi ruku'unta a zaune ka kammala a haka, ko sai wacce za ka yi ta a tsaye, ka yi ruku'unta a tsaye ka kammala a haka, ko kuma wacce za ka yi ta a zaune, idan ya rage ayoyin kaɗan ka tashi ka yi ruku'u sannan ka yi wa ka yi sujuda. Duk wanda ka yi yayi. Domin ga shi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba su haka. To kaga kenan ana sallar tahajjud, idan an ja aya, an ja aya, yayi yawa, yayi tsayi, kafa yayi tsami, eh, to in an san za a ja da yawa, to sai a zauna a ja, a ja, a ja din a zaunan. Idan ya rage sura aya 20, to sai a miƙe a ƙarasa ta tsaye, sai a ruku, shikenan. An fahimta? Kaga.